Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu wanda muke wa laƙabi wasa mai kama da faɗa, wato damben gargajiya. Wannan shiri ne wanda yakan tattauna da 'yan dambe ko masu gidajen dambe, wani lokacin ma yakan tsallaka ya zaƙulo masu kallon dambe. Wannan shiri kuma shiri ne wanda yake kawo wasanni wanda aka fafata a wannan mako, wanda muke kiransa wasan, wato wasannin bayan mako.
Sharhin wasanni.
Sharhin wasannin bayan mako za mu ce kenan ko Muzammilu? To a hannun dama na, ko in ce a hannun haguna, ina tare da Muzammil Muhammad Kurna Asabe, da shi za mu gabatar da wannan shiri a wannan lokaci. Muzammil, barkanmu da wannan lokaci.
Dan uwa abokin aiki Aliyu, barka da wannan lokaci.
To a daidai wannan lokaci za mu iya cewa Muzammil, a wannan rana ta Ladi wanda ya daidai da 1 ga watan 12 na wannan shekara da muke ciki, shekara ta 2024, an gabatar da ajan Ramadan Garba Ramadan, wanda shi ne za mu fara da shi a daidai wannan lokaci, wanda aka gabatar da shi a wannan rana a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya, inda jaruman 'yan dambe suka haɗu kuma al'umman masu kallon dambe suka haɗu, suka zo daga sassa daban-daban na wannan ƙasa domin halartar wannan ajo na wannan yaro Ramadan Garba Ramadan. Duba da shi wannan yaro, yaro ne wanda yake lokaci a harkar wasan dambe, kuma shi mai gidan damben na nan jihar Nasarawa ya sa masa ajo. Wato wannan ajo ya ɗan ja hankalin mutane, inda a wannan ajo an yi wasanni masu ɗaukar hankali, musamman wasan Alhassan Garkon Bagon 'yan sanda da shi da Dogon Dogon Mai Takwasara. Sai damben da aka fafata tsakanin za mu ce coronavirus da shi da
Wanda wannan ya buge shi, Sola Autan Dan Banza.
Solan Autan Dan Banza. An yi wasanni ne daban-daban, da wanne za mu fara, Muzammil Muhammad?
To gaskiya Aliyu, da farko dai za mu fara kallon shi kanshi aja. Yanda aka yi shi, wannan tabbas abin ayaba Idris Umar Ɓamɓarewa ne, saboda yanda ya gabatar da aja. Saboda ka san komai da ka gani akwai mataki kuma akwai sanadi. Mafi akasari sanadin ƙoshi shine cin abinci. Duk wanda ga ya ƙoshi to ya ci abinci. To sanadin ajo za ga walau do ka zo ku shar'i da mutum, ka zo ka min wata ɗaya ko sati 3 maka ajo, ko kuma ka zo ka bautu in gani da kaina ga wannan fa ya ɗaya gida na kusa shekara. In lokacin ya zo, musamman lokacin da ake in azumi ya gabato a masa ajo.
Shi ne abin da muke kira riba ɗan dambe ba.
Yau wato amma ɓanɓarewa ba tare da Ramadan ya masa ko ɗaya daga cikin waɗannan ba. Da kansa ya ga cancanta Ramadan yana buƙatar in masa ajin nan a halin yanzu. Kuma ka san Allah subhanahu wataala ya faɗa, ko kuma abun daga cikin abin da Allah yake so kawo mutum taimako a lokacin da yake buƙatar taimakon. To Ramadan an masa ajo, an masa taimako a lokacin da yake buƙatar taimakon, ba tare da yayi wani abu ɗaya daga cikin sharɗin da ya kamata a masa ajo ba. Wannan abin a yabawa Idris Umar Ɓanɓarewa ne, duba da yanda ya zaƙulo Ramadan, kasancewar a baya Ramadan ɗin ya ba da gudunmuwa matuƙa a harkar wasan damben gargajiya. Ko ba kude ne kai ko ba gurmaɗe ne kai, ka san tabbas Ramadan ya ba da gudunmuwa a harkar wasa. To wannan kenan in muka zo shi kan shi ajan. Don kuma muka zo muka duba wasa, wato gaskiya abin nan zan gaya maka cewa a shari muka duba, Allah ne ya kiyaye. An kusa a maimayin jini Bahaushe ko Allah ne ya kiyaye. Me yasa na ce haka? Akwai fansa da Alasan Garkon Bagon Shagon 'yan sanda kenan a
Akan Dogon Dogon Mai Takwasara ba.
Aka zo aka fafata wannan dambe. To amma kuma sai aka bashi fansa a wannan rana, kuma fansa mai gwabi, wato ba a damban kuɗi ba, a kyauta aka baka fansa. Aka zo aka taka damban nan, aka yi turmin farko ba ta gwani ba. A turmi na biyu da kansa Alasan da aka raba, Ramadan ya ga kai wannan na bari
Damban kamar akwai haɗari.
Akwai haɗari. Ba na so ana min ajo a kafa tarihi an bige min abokina mai tare min yaƙi wani sa'an in gan shi a ƙasa. Shi to gaskiya ka bari sai yamma ta yi. Wanda abin da zai ta tsaka ji, abin da zai tabbatar da abin da na faɗa, ai da lokacin da shi ya anshi abin magana amsa amo cewa yayi a bar ni in ci gaba, su waɗanda nake bigewa ai su ma 'ya'ya ne. Saboda in ya bige ni ba damuwa ba, dama fansa nake nema. To kuma dan ba dole kalli damban zai ga yadda damban ta so ta bayar da Alasan matuƙa.
Ta juya mara baya gaskiya.
Yawa wannan kenan. Sannan kuma abin daɗawa tabbas abin da za mu ƙara kalla, arewa sun wa Ramadan kara. Ba na mantawa, amma Autan Dan Munza ya gaya min cewa domin yana yi ne. To tabbas kuma da dama rayuwa haka take, kyau me yi a yi masa sai ka ƙara ƙwarin gwiwa, saboda ka duba yadda Bahago Ramadan ya zo daga jihar Katsina.
Damban sa biyu a wannan rana. Ya bige ɗaya ɗaya ya duro.
Muzammil, akwai abin da nake so mu taɓo, shine shi kansa halartar ajo na 'yan dambe ɗin. Domin za ka ga duk ɗan damben da aka ce baya halarta ajo, shi ma in nasa ya zo ba za a je nasa ba.
Gaskiya ne.
Kana ganin halartar ajo ga 'yan dambe, in za a yi wa ɗan dambe ajo, 'yan dambe su cika wuri, kana gani yana da alaƙa da zuwan ɗan dambe ajan mutane, ko kuma dai a'a, in mutum yana da farin jini ne?
To, Malam Aliyu, zan faɗo ta magana bai zama kuma lita ga wasu masu kallo ko kuma masu sauraron mu daidai ba, amma ni ina ganin shine reality, shine gaskiya. Wannan gaskiya zuwa ajo yana taimakawa, amma akwai wanda zaga ba tashi yake ba. Duk ajo zai je, ba a fiye duba shi ba. Su kansu masu ajin ba su fiye kallon shi ba. Amma in aka ce kana lokaci za ka yi da aka ce mutum ɗan tashe ne ya zo ajan ka, to za ga mutum har gudu gudu yake shi ma in ajin shi ya tashi ya je. Amma akwai wanda na sani duk ajo suna zuwa, wallahi wani washi zai kansa kuɗin mota kuma yau kansa kuɗin dawowa, yana ganin ai ajin mai gidana za a yi, amma bai zama lalle shi mai gidan nashi ya kula da cewa wannan yaron ko kuma wannan abokin nawa fa ya mun abu, ya bi ni gari kaza, ya bi ni gari kaza. To wannan gaskiya, magana ta gaskiya, me yi za a masa? In kana lokaci, tunda abin ya zo da lokaci, ka daure ka rinka zuwa ajin abokanka, domin duk wanda ake masa haihuwa ana masa mutuwa. Yan dambe, a wannan gabar da kuma zan yi amfani da dama in kira gare ku, dan Allah an kun tashi ku rinka amfani da hankali da Allah ba ku. Akwai fasahoro su shagon mada, su Kasimu mai kasa, Allah ji gare sai sani Sun shuɗe, sun yi lokacin da wallahi ba ku isa ku ba, sai da wanda Allah ya kaddarawa.
Wanda sun shuɗe.
Amma tsaka ji suka bi da rayuwarsu. Yanzu gashi lokacin da ba na manta akwai a Kaduna garin ku, shagon mada baya gari, baya gari, zani aka aje hotonsa, aka yi kiɗan shagon mada, sai da aka cika wannan zanen da kuɗi. Amma a yanzu in ka ba shagon mada 5,000 yana ganin girmanta. To saboda haka duk lokacin ka ba za ka kai wasu ba.
Shi lokaci dai wucewa
yau to kai amfani da wannan ka kyautata ƴan uwanka, domin kai ma in naka ya zo su haɗu su kyautata maka.
Muzammili, da cewa lokacin namu ɗan takaitacce ne. Bari in yi amfani da wannan dama wajen isar da wani sako, shine akwai bayan Allah wanda suka aiko da 'yan dambe da masoyansu sako ta hannuna. Shine ku da kasan ita amana guda ɗaya ce, idan mutum ya baka sako to zai so ya ga, ba wai su waɗanda da suke aiko da saƙon nan ba wai ba sa son kuɗin ba, za ga wani mutum ma bai san ɗan dambe ba, kawai yana kallon sa a yanar gizo ne yake burge shi, sai ga ya ɗauko kuɗi ya turo mana ya ce a bashi. Kaga ai wani abu ne wanda ya kamata a jinjina irin waɗannan mutane ɗin. Zaka ga mutum ya aiko da kuɗi 10,000, 100,000, wani har dubunnai da yawa ma zai ce a ɗauko a ba ɗan dambe. Kaga wannan abu ne wanda ba wai suna yin riya ba ne, amma zai yana da kyau idan an ba ɗan dambe kuɗi ko wani masoyinsu su gani cewa lalle an ba da saboda amana ce. To zan yi amfani da wannan dama in wa shi Alhaji Usman Jidda wanda yake ƙasar Saudiya godiya, wanda ya aiko wa Ramadan Garba Ramadan naira 5,000 ya ce in bashi, sannan ya aiko wa Saminu mai tashar wanda yake da Gurbi Zuciyar Dambe naira 3,000.
Zuciyar Dambe.
Kuma duk na mika musu wannan sako, shi Ramadan ma na bidiyo da shi Saminu za a cikin wannan shiri namu za mu dan kirawo shi domin ya zo ya yi godiya kafin lokaci dai ya mu karkare wannan shiri. Sannan kuma zan yi amfani da wannan dama a gode wa Alhaji Umar Sokoto wanda shi ma ya aiko da Ramadan naira 5,000 ya ce a bashi. To wannan duka muna yi wa al'umma godiya. Akwai wani bawan Allah da ya aiko da naira 1,000 wanda na manta sunansa, wanda ya aiko min ta ofe, ita ma na haɗa na bawa Ramadan nasa.
To ai ban katse ka ba Aliyu, wannan wani ci gaba ne wanda alhamdulillahi daga ya samu ne daga ɓangaren mu da muke ƙoƙarin muke ɗaura nan ba a YouTube. Alhamdulillah ba wai kai kaɗai ba, akwai Musbahu ana turo masa kuɗi ya ba da. Musbahu mai tashar Musbahu Kano TV. Akwai su jama'a Shata ne mazan fama TV aka turo kuɗi kuma a ba da, kuma ya ji har a kira ai godiya kuma yanda masu daɗi. To wannan gaskiya wani abu ne na jin daɗi kuma abin a yaba da ma'abuta masu bibiyar mu suke duk faɗin duniya. Kuma alhamdulillah daga America na turo kuɗin nan, Niger, Saudiya, ko ina, kuma muna godiya, Allah ba zumunci, kuma ku ci gaba da kasancewa da tashoshinmu da mun ƙarfafa mana gwiwa. Sannan zan yi amfani da dama dan Allah da Annabi, kada ku yi mana wata kallon fasara, mu 'yan adam ne, ajizai ne, a kowane lokaci za mu iya yin kuskure kuma za mu iya yin daidai. Inda muka daidai ko ba ku yawa mana ba, alhamdulillah, amma an ga mun yi kuskure a ba mu shawara ta hanyar ta dace. Mu a kullum ƙofa mu take ta buɗe shawara. Zagi, cin mutunci ba shi zai sa a gyara ba, domin ni In ka zage ni, bilal la ilaha, ban zan ji daɗi ba, raina ne zai ɓaci, to kuma ba zai sa in gyara ba. Ali ya haƙuri. A taƙaice akwai wani ɗan kisa zan ba da, in dai ana so a faɗi gaskiya. Wani ban Allah ya zo ya samu wani malami, wani malami ke zo samu wani Allah ya ce zan gaya ma gaskiya mai ɗaci. Sai ya ce to bismillah zauna. Sai ya zauna, sai ya ɗauko masa abinci ya ci. Ka san an ce gaskiya ɗaci gare ta. Sai ya ɗauko abinci ya ci, da ya ci sai ya ce to tashi ka tafi. Sai ce a gaskiya fa zan gaya ma. Ce to ai ka ce za ka gaya min gaskiya mai ɗaci, kuma na san duk girman ka baka kai girman Annabi Musa ba, ni kuma duk zalunci na da kafirci na ban kai girman Fir'auna ba. Amma Allah subhanahu wataala cewa Annabi Musa yi wa qulu lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha, ka gaya masa zance mai taushi domin shi ko ya ji tsoron Allah ko kuma ya gyara dai abubuwan da yake. Saboda haka idan kuka misali Malam Aliyu, ina ba da shawara waje kaza da an yi kaza da an yi kaza, wallahi Ali haddace sunanka zai yi, kuma zai riƙa kiran sunanka a matsayin masoya, domin duk wanda ya ce zo mu gyara ya ce ka gyara abubuwan da kake ne.
Muzammil, kamar yadda na gaya maka kafin mu kirawo shi Saminu mai zuciyar dan bai zo ya ɗan yi mana godiya na abin da aka aiko masa. Zan so mu kulle wannan shiri namu da damban wato shi Bahagon Ramadan da Bahagon Yahaya. Ya ka kalli wannan dambe?
Kai, damban nan fa ko ina ganin nan gaba sai ya zama damban da ake so a gani, kamar yadda damban garkocin da Alƙanin Bello.
Ko kuma garkocin da Bahagon 'yan sanda.
Garkocin da Bahagon 'yan sanda. Saboda ai ka gane shi Bahagon Ramadan gajere ne mai ƙarfi, shi kuma Bahagon ya ga ɗan siriri ne. Amma damban da suka buga, duk wanda ya kalli wannan dambe, to ko 5,000 ya bada nake tunanin an gama biyan sa, saboda sun biya, saboda kuma Sabon Gundumi ya jawa kansa lokacin da ashe shi Sabon Gundumi sai ce ai ba ma dan Bahagon ya raba ba, Bahagon Ramadan ya ganin ɗinsa ya fashe na zubar da jini a matsayin sa na abokin wasansa, sai ga ai dan ba ne ba faɗa ba ne, kuma in baka da lafiya ko aka maka makasa gobe da za a yi, sai zo ya raba wannan wasa.
a matsayin sa
To gaskiya tabbas wannan wasa ya ji hankali, kuma in dai ana samun matasan da suke tsoke jikinsu su dan irin wannan, to tabbas nan gaba za a riƙa samun wasannin da za ka ga ana samun sa manyan manyan kuɗaɗe, musamman da kullun damban yake ƙara samun ci gaba da kuma ɗaukaka a idan duniya.
To Muzammil, kamar yadda na ga maka lokaci na hararin mu, za mu yi amfani da wannan dama mu kirawo shi Saminu mai zuciyar dambe domin ya zo ya ɗan yi mana godiya. Malam Saminu, muna tare da kai a wannan zaure namu, za mu so ka shigo wannan zaure domin ka gabatar da godiya ga shi Alhaji Usman Jidda wanda yake ƙasar Saudiya.
So, ina muku fata alkhairi da fatan ku yana cikin ƙoshin lafiya.
Na'am.
Suna na Saminu J. Umar, admin na Zuciyar Dambe. Shi wannan Zuciyar Damben da ake faɗa group ne na WhatsApp wanda na kai creating ɗin shi, akwai mutanen Saudiya, Libya, Chadi da dai sauransu. Group ne wanda kullum ai wasa a Najeriya, kamar misali kamar irin ƙoƙarin da su Aliyu ɗan jarida idan su yi mai tashan matatar gaskiya ko? Haka Mai Zambilu shi ma mai tashan mazan fama. A duk lokacin da su sake wasa, a lokacin ni kuma nake amfani da wannan dama sai in ɗauko wannan bidiyo sai in sassa su a ciki. Ta iya yiwa wayanka ba babba ba ne sosai, amma za a rarraba da wayanka za ta iya ɗauka. To wa'annan abubuwan mutane suna jin daɗi ƙwarai da gaske, saboda ta nan ne zaka ga namban Aliyu ɗan jarida, in mun raba bidiyon wayanka za ta iya kalla, zaka iya tura ma abokinka da kanan da sauransu kaza kaza. Abin da ya sa muke wannan abin kenan. So amma shi group ɗin fa kafin mutum ya shiga dole sai ya biya 1,000, saboda wasan da ake kawo a kullum kamar wasan Kano, Katsina, Lagos, Maraba da dai sauransu. Namban wayan shiga shine 081 00252261. Wannan namban za ka yi magana ta WhatsApp idan kana buƙata. Daga ciki mutanen da su yi ƙoƙari su ce a ajar Ramadan ya kamata su kyautata mai. To ga mutane kamar haka. Na farko ni Saminu J. Umar na ba da wajen 35,000, amma ba na ba Ramadan ni kuɗi a kuɗi ba ne gaskiya. Kuɗin motan da na zo 9,000 komawa 9,000, ga kuma kayan da na siya na sa na jikina, ya kuma ta iya yiwa ya kuma 35,000 ɗin. Na biyu akwai Alhaji Isa Angon Bawa. Alhaji Isa Angon Bawa ya ba da 5,000 ya ce a ba ma Ramadan. Akwai Mustapha Halitta, wani ɗan Niger ne, ya ba da 5,000 ya ce a ba ma Ramadan. Akwai Mustapha Dogo ya ba da 1,500. Akwai Adda'u Muhammad ya ba da 1,500. Akwai Safiyanu ya ba da 1,000. Akwai Magaji Abdullahi ya ba da 1,000. Akwai Aftan Jalatu mai tashan Auta ya ba da 2,000 ya ce a bashi. Akwai Jamilu Jamilu Haruna ya ba da 2,000. Akwai Aliyu Umar ya ba da 1,000. Akwai Amina Isa, wata bakudiya ita ma daga ciki tana kallo, ta ba da 1,000 ta ce a ba ma Ramadan. Akwai Yawo Abdulrahman. Akwai Yawo Abdulrahman ya ba da 1,500. Akwai Sani Dan Fulani ya ba da 3,000. Akwai Nasiru Usman Ya ba da 1,000 ce a bashi. Akwai Alhaji Usman Saudiya ya ba da naira 5,000, shine wanda ya ba kuɗin nan. Abin da ya sa ni amfani da wannan dama na faɗe shi a cikin wannan saboda yana cikin group ɗina ne. Akwai kuma Ajasu Boy ya ba da 5,000 ya ce a ba ma Ramadan. Akwai Nura Auta ya ba da 2,000 ya ce a bashi. Sai kuma wani yaro ana ce mai yaro Sarki Abale. Wa'annan su ne wanda suka ba da kuɗi su ce a ba ma Ramadan. Total ɗin Duk saboda wannan ajan.
Saboda wannan ajin nasa.
Total ɗin kuɗin shine ya kama wajen 33,500. So na riga na ba Ramadan wannan kuɗi kuma ya yi magana a cikin group.
To Saminu, a taƙaice wannan saƙo da Alhaji Usman Jidda da take ƙasar Saudiya ya aiko ta hannuna na baka naira 3,000, me zaka ce masa a taƙaice?
Alhaji Usman Saudiya, na ga 3,000 ya ban 3,000, kuma wannan abin dama ka saba mun, ni ban ma san irin godiyan da zan ma ba. Wannan abu gaskiya dukanmu yana samun farin ciki tare da annashuwa sosai da sosai. Ba abin da zan ce face in ce Allah ya ƙara ma dukiya albarka. Na gode, ina ma fata alkhairi.